Daga fadar gwamnati.
Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan ma Zamfara PDP ce za mu bi domin mun gane.
Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan mu a Zamfara PDP ce za mu bi domin mun gane. Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan mu a Zamfara
PDP ce za mu bi domin mun gane.
Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan mu a Zamfara PDP ce za mu bi domin mun gane.
Masu kallonmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Daga Fadar Gwamnati. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau, ɗauke da muhimman bayanai daga cikin wasu muhimman aikace-aikace da gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun Shatiman Sokoto ya gudanar a mako mai karewa a ciki da wajen fadar gwamnatin jiha. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu a hankali don ji da kuma ganin tsarabar da shirin ya muku a wannan makon. A kasance tare da mu.
Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan mu a Zamfara
PDP ce za mu bi domin mun gane.
To madalla, shirin a wannan mako zai soma ne da ziyarar jaje da ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC suka kawo gwamna Bello Muhammad a fadar gwamnatin jihar ke nan Gusau dangane da ibtila'in gobara da ya auku a kwanakin baya a kasuwar Tudun Wada Gusau, inda ƙungiyar ta ba da gudunmawar naira miliyan 50 ga 'yan kasuwar da wannan ibtila'i ya shafa. Tawagar ƙungiyar gwamnonin APC ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Kebbi Sanata Abubakar Atiku Bagudu ta dai ziyarci fadar gwamnatin jihar Zamfara da ke nan Gusau domin yin jaje ga gwamnati da al'ummar wannan jiha dangane da gobarar da ta afku kwanakin baya a kasuwar Tudun Wada da ke nan Gusau da ta yi sanadiyar ƙonewar ɗimbin shaguna da lalata dukiyoyi. Sauran wakilan tawagar su ne gwamnan jihar Yobe kuma shugaban riko na jam'iyyar APC na ƙasa Alhaji Mai Mala Buni da kuma gwamnan jihar Jigawa Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar. Gwamna Bagudu, wanda ya bayyana alhinin ƙungiyar bisa wannan iftila'i da ya shafi harkokin kasuwanci a jihar Zamfara, wanda kuma ya faru daidai lokacin da gwamnati ke faɗi tashi na shawo kan ƙalubalen tsaro da na tattalin arziki da suka addabi jihar.
Tawaga ce da gwamnoni na jam'iyyar APC muka zo ma gwamnan Zamfara ɗan uwanmu abokinmu jaje da jama'ar jihar Zamfara gabaki ɗaya akan ibtila'in wutar gobara da aka samu a tudun babbar kasuwa ta Tudun Wada nan cikin Gusau. Da addu'a cewa Allah ya sa asarar da aka yi ta zama takin alheri duka waɗanda suka yi hasarar dukiyoyinsu, da kuma Allah ya ƙara karewa. Na yi bayanin cewa cikin satin nan biyu da suka wuce ba nan kaɗai ba an samu gobara wurare da yawa, kila lokaci ne na gobara sai an ƙara kula. Mun je Katsina satin da ya wuce muka yi jaje shi ma na ita ma gobara da aka samu a cikin kasuwa. Amma kowa na shi fi damuwa da shi, kowa na shi fi sani. Haka muke ƙara jajintawa ɗan uwanmu gwamna Bello Matawalle da jama'ar jihar Zamfara gabaki ɗaya da tabbacin cewa muna tare da ku, muna tare da shi, kuma mun san ƙoƙarin da yake, ɗimbin ƙoƙarin da yake na share ma mutane hawaye. Tun da Allah ya za ya zama shugaba, muna biye da irin ƙoƙarin da yake, muna biye da irin nasarorin da ake samu Zamfara. Da haka muke ƙara addu'a cewa Allah ya ƙara taya shi riƙo, ya ƙara sa haske da abubuwan da ake nasarori da ake samu da ci gaba da ake samu a jihar Zamfara. Allah ya ƙara wadatawa, ya ƙara inganta su, kuma domin ƙara taimaka mishi ga wannan matsala da kuma ƙwazon da yake yi na taimaka ma waɗanda suka yi wannan hasara. A wannan tawaga ta zo da gudunmuwa ta naira miliyan 50 domin a ƙara wajen taimakawa waɗanda wannan abu ya faru da safa. Da ƙarshe muna ƙara addu'a Allah ya ƙara tsarewa, Allah ya albarkaci jihar Zamfara, Allah ya albarkaci Najeriya gabaki ɗaya.
Gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad ya jinjina wa gwamnonin jam'iyyar ta APC kan wannan ziyara da kuma gudunmuwar da suka bayar, abin da ya ce har yanzu takwarorinsa na jam'iyyar PDP ba su yi ba.
Na farko, ina godiya ƙwarai da gaske akan waɗannan bayan Allah da suka baro garuruwansu duk da nisan da suke da shi, amma suka ga ya dace su zo. Tun ina Abuja, gwamnan Kebbi ya ce mun za su zo Zamfara domin muna jaje na wannan annoba da aka samu ta gobara. To amma tun lokacin ban dawo ba, su ma gaya mun za su zo ba. Kawai da safe protocol ya kira ne ce wallahi muna da baki. Ina jin sun yi niyyar su ma ambush don kaɗa hana su zuwa. Ga su yau sun zo suna tare da al'ummar jihar Zamfara domin jajanta musu. Abun sha'awa a nan shine irin gwamnan Yobe da ya tako kilomita fiye da 1000 domin ya zo jihar Zamfara ya yi maku da muna wannan jaje, da gwamnan Jigawa. Wannan sun nuna, ba zan waɗi gwamnan Kebbi domin shi ya zama ɗan gida don ɗan ɗana ne a wurin matar shi. Saboda haka gaskiya muna cike da farin ciki wannan zumuncin da kuka nuna, domin kun nuna ku masoyanmu ne, kuma ku a shirye kuke don halin da muke ciki mu shige shi tare da ku. Wannan shi ne soyayya ta ƙwarai ta zahiri ta tsakani da Allah. Saboda waɗanda muka kuri da su har yanzu ba ma wanda ya zo mana jaje, amma ku ga su zo. Saboda haka muna godiya gare ku da wannan karamcin da kuka yi. In fact, wannan zuwan naku ma mu ya ishe mu ma, ba sai an ba da kuɗi ba, amma tun da kun ba da, al'umma na godiya. Saboda duk iyakar karamci ku yi mana shi, ko mutunta mu, to Zamfara za su gwada muku suna da mutunci kuma za su mutunta. Don haka muna godiya ƙwarai da wannan zumunci, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri kuma ya biya da bukatoci. Kuma da kuka zo lafiya, Allah shi nuna mana kun koma gidajen ku lafiya, ku samu iyalan ku lafiya. Mun gode, Allah saka da alheri.
A halin da ake ciki kuwa, gwamnonin jam'iyyar ta APC sun yi amfani da wannan ziyarar inda suka kaddamar da sabbin masaukan gwamnoni 18 da gwamnatin gwamna Bello Muhammad ta gina kwanan nan a fadar gwamnatin jiha da ke nan Gusau. Kowanne daga cikin gwamnonin uku dai ya kaddamar da gidan da aka warewa jiharsa a rukunin gidajen, inda suka jinjina wa gwamna Bello Muhammad bisa wannan hubbasa da kuma aiwatar da ayyukan ci gaba a wannan jiha. Waɗannan gidaje dai na da manufar samar da ingantattun masaukai na zamani ga muhimman jama'a da suka kawo ziyarar aiki a jihar daga sassa daban-daban na ƙasar nan da ma wajenta.
Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan mu a Zamfara
PDP ce za mu bi domin mun gane.
To ƙasa da sa'o'i 24 da ficewar tawagar ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar ta APC daga jihar Zamfara, takwarorinsu na jam'iyyar PDP su ma sun kawo jiki, inda suka gabatar da tasu ta'aziyya ko kuma jaje ga gwamnan da kuma gudunmuwa kan wannan ibtila'i. Tawagar gwamnonin jam'iyyar PDP su shidda ƙarƙashin jagorancin gwamna Aminu Waziri Tambuwal na jihar Sokoto sun dai zo jihar Zamfara ne domin jajantawa gwamnati da al'ummar jihar bisa ibtila'in gobara da aka samu a watan jiya a kasuwar Tudun Wada Gusau, wanda ya sanadiyar konewar shaguna fiye da 60. Sauran waɗanda ke cikin tawagar dai su ne gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da na Taraba Darius Ishaku da gwamnan jihar Adamawa Umar Fintiri, kazalika da Seyi Makinde na jihar Oyo. Da yake gabatar da jajen gwamnonin PDP ga gwamna Bello Muhammad da sauran wasu muhimman jama'a da suka taru a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, gwamna Aminu Waziri Tambuwal ya bayyana gobarar a matsayin wata musiba tare da roƙon Allah da ya tsayar nan.
Al'ummar jihar Zamfara, kamar yadda kuke gani a wannan ɗakin taro na alfarma, yau rana wadda Allah ya zaɓa muna a cikin zaɓin shi, kuma Laraba, kuma malam dalla dalla ya san abin da ke faruwa ya ce Laraba. Mun zo nan gida jihar Zamfara Don ba baki ba ne, mu tare da ɗan uwanmu mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Shatiman Sokoto, ƙarƙashin jagorancin shi shugabanni na wannan jiha mai albarka ta Zamfara, don mu gabatar da alhininmu da jajenmu a matsayinmu na yan uwanku ga abin da ya same mu na wannan kasuwa da ta samu haɗari a nan Zamfara. Mun sani ko ne al'amari daga Allah yake, kuma a matsayin mu na wanda suka yarda da Allah, idan muka mai da al'amari ga Allah, Allah zai kawo mana sauƙin shi. Muna jajantawa a madadin gwamnonin jam'iyyar PDP waɗanda mu ba baki ba ne a gidan wannan gidan gwamnati a jihar Zamfara. Mu 'yan gida ne kuma da Allah muke da gidanmu, da cewa Allah ya taƙaita waɗanda waɗanda ya shafa, Allah ya mai musu da alkhairi. Babu shakka mun so musamman ni in zo tun ranar 29 ga wata, wato Litinin waccan ba ta shekarar jiya ba. Muka yi magana da mai daraja gwamna ranar Lahadi da dare 28 ga wata, ya ce bai samu dawowa a Zamfara ba, dole mu sa wata rana. To al'amarin Allah ko shi ya yi zaɓi shi ne mafi kyau. Maimakon da zo ni kadai, sai ga na zo tare da 'yan uwana guda biyar, mun zama shidda, don mu gabatar da wannan jaje a madadin mu gwamnonin jam'iyyar PDP da kuma alhininmu da addu'o'inmu na cewa Allah ya ƙara kare gaba. Mu ƙara tabbata muku da cewa muna tare da uwanmu komi dare komi rana. Kuma da ya kira da sauran shugabanni masu ƙoƙarin amfani da dama ta matsala ko kadara idan ta samu mutane su mai da shi siyasa, su zo su yi siyasa da shi, cewa ba shi ne jagoranci ba. To mu ji tsoron Allah. Allah fa shi ke ba da mulki ga wanda ya ga dama, ga sai da ya ga dama, a lokacin da ya ga dama, ba sai da shawara kowa ba. Allah ya ba dan mu jagorancin wannan jiha, muna kira gare su da su zo su ba shi haɗin kai a ci gaba da kawo zaman lafiya da aiki da yake na ƙwarai na kawo ci gaban jihar Zamfara. Kada a mai da Zamfara baya, a mai da ita cibiyar bandarwa ta siyasa da kai da dawo da kai da kai da komowa. Duk mai son jihar Zamfara, daga bakin shugaban kasa Muhammadu Buhari har talaka jihar Zamfara, ya sa hannu ya ba gwamna Matawalle Shettima Sokoto goyon baya da haɗin kai a kai ƙarshen wannan matsala ta rashin tsaro da ke fama da ita. Abin da muke kira gare su kenan, ba a zo ana ƙoƙari a yi wani abu na siyasa ba. Wannan abu bai da daɗi, bai dace ba, kuma shugabanni ya kamata mu ji tsoron Allah, mu san cewa Allah ya ba mu kiwon al'ummar shi ne a matsayin mu na shugabanni, mu riƙe wannan amana. Mu duk abin da za mu yi na sha'anin tsaro ko maganar hana jiragen sama shigowa ko tashi ko wani abu, mu ji tsoron Allah. Shi fa Allah yana nan, baya an gaje, baya bacci, kuma yana ganin abin da kowa yake yi. Kuma duk waɗanda suna nan, Allah ya ba mutum da gwamnan Zamfara. Saboda haka ina kira gare mu da mu ci gaba da bashi goyon baya, mu waɗanda cikin gida da yawan mu na waje, ko mu tsaya tare da shi, kuma ci gaba da roƙon Allah, Allah ya kaya tsaya mana, don Allah shi tsaya mishi kuma zai ci gaba da tsaya mishi, kuma zai ci gaba da tsaya mana mu duka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
A jawabinsa, gwamna Nyesom Wike na jihar Rivers ya jaddada cewar ɗaukacin gwamnonin jam'iyyar ta PDP suna tare da gwamnan jihar Zamfara. Ya yi kira ga gwamnan da ma ilahirin al'ummar jihar Zamfaran da su yi taka tsantsan da duk wata kyarkyara da ya ce wasu na yi masu don komawa wata jam'iyya. Da yake mayar da jawabi, gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad ya jinjina wa gwamnonin na PDP bisa wannan ziyara da kuma gudunmuwa da suka kawo. Gwamnan ya ce inda aka fito jam'iyyarsa ta PDP tayar da shi, amma yanzu tun da ta farga, takwarorinsa sun nemi yafiya, ya karɓa masu.
Wannan ibtila'i da ya samu al'ummar jihar Zamfara, wanda dama shi gwamna na Sokoto zai zo, amma saboda muna Abuja kuma an ba mu assignment na zuwa a rantsar da shugaban ƙasar Nijar, a ban dawo ba sai shekaran jiya shi ya zo tare da waɗannan 'yan uwa namu. Muna godiya da kuma gudunmuwar da kuka ba da, saboda Gyara wannan wuri da kuma al'ummar da suka samu wannan matsala. Muna godiya gare ku ƙwarai, kuma ina tabbatar muku wannan abu da kuka yi za a taimaka ma mutanen da suka samu wannan ibtila'i, kuma za a gyara wannan wurin. Dama za mu yi gyara har mun sa an rushe wajen, to za a yi gyara kuma za a tallafa musu domin su gaba kasuwancin su. A girma gwamnan jihar Sokoto, kun yi maganganu kamar da na faɗa, kun ta ‘yan noke-noke, ba ku faɗi don abin da kuka so ku faɗa ba. Duk da siyasa ce kuma kun sani, saboda haka kamar yaro ne idan yana kuka bakin titi, uwar shi ta bar shi, sai ka ga cewa yaron nan duk wanda ya zo ya ɗaukai ko ya ba shi abinci zai bi shi. Saboda haka alhamdulillah kun yi nazari da kuka zo domin ganin cewa akwai matsala a Zamfara. Muna ganin abubuwan da ya kamata a yi ba a yi ba, kuma kun zo kun ba da haƙuri kuma mun yarda. Saboda haka ina godiya gare ku da kuka bar shawarwari da kuma kuka lura da ni abubuwa da yawa da kuma maganganun da ne da ku, kuma kuka fahimci abin da nika nuhi, kuma kuka ɗauki cewa za ku yi gyaran waɗannan abubuwa. Don haka ina godiya gare ku. Saboda haka ‘yan uwana kuke, abokanina kuke, kamar da ka sani ba ni da wani amini wanda ya wuce ka. Mun yi aiki tare da kai majalisa, ni ka fara sani kayan tsohon gwamna, ni muke tare da kai, mun shiga, mu ne shugabanni na majalisa wanda ga tarihin Sokoto, Zamfara, Kebbi, gare ka aka fara samun shugaba na majalisa a dokoki. Ni ma a tarihin Zamfara gare ni aka fara samun wanda ya shiga cikin tsari na shugabanni na majalisa. Sannan kuma an kai man Matawallen Maradun, an kai ma na Sokoto. Don haka biye kake da ni, kana biya ta, ina biya ka. Don haka ina godiya gare ku da wannan karamci da kuka yi mani na ku zo ku mutunta ni, ku mutunta mutanen jihar Zamfara. Wannan ba ƙaramin karamci ba ne. Jin daɗi na ƙwarai da gaske zuwa ga shi abokinmu gwamnan Rivers da ya baro ƙasa ta ya zo da kuma yayanmu ya zo tun daga Taraba, ƙarshe da ƙarshe kenan, da kuma Oyo da Adamawa da Bauchi da duka suka zo saboda kula da nuna kula da nuna suna tare da ni. Wannan kuma mutunta ni ko mutunta mutane jihar Zamfara. Don haka ina godiya gare ku, kuma ina fatan wannan abu za a ci gaba a ɗore a ci gaba da yi ne domin shi zai sa a rinka zama tare kuma kowa ya ga cewa yana da wanda ke a goya mishi baya abu ya same shi. Don haka ina godiya gare ku, muna fata yadda kuka zo lafiya Allah subhanahu wataala ya maida ku gidajen ku lafiya kuma ya sa mu ci nasara abin da muke nema. Na gode.
A lokacin ziyarar, Gwamna Tambuwal ya sanar da gudunmuwar gwamnonin jam'iyyar PDP ta naira miliyan 100 ga 'yan kasuwar da gobarar ta yi wa ta'adi a kasuwar Tudun Wada da ke nan Gusau.
Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan mu a Zamfara
PDP ce za mu bi domin mun gane.
So ƙungiyoyi masu zaman kansu su ma ba a bar su a baya ba, inda a wannan ranar ce ma wata ƙungiya daga jihar Kebbi mai suna Khadimiyya ita ma ta hannunta wa gwamnan gudunmuwar naira miliyan 5 don rabawa ga 'yan kasuwar da wannan ibtila'i ya shafa. Gidauniyar Khadimiyya ƙungiya ce da aka kafa da zamar samar da adalci a fagen shari'a, musamman ga masu ɗan ƙaramin ƙarfi, da kuma inganta rayuwa da walwalarsu. Wata tawaga daga ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin ma'ajinta na ƙasa Alhaji Muhammad Bello Nasarawa sun zo fadar gwamnatin jihar Zamfara da ke Gusau don hannunta gudunmuwar kuɗi naira miliyan 5 da manufar raba su ga 'yan kasuwar da gobara ta rutsa da su kwanakin baya a kasuwar Tudun Wada Gusau. Nasarawa, wanda ya gabatar da hoton cikin kuɗin da kuma tsabar kuɗin naira miliyan 5 ga gwamna Bello Muhammad, ya ce karimcin cika alkawari ne wanda asasa ƙungiyar, wato ministan shari'a na ƙasa Abubakar Malami, ya yi kwanakin baya lokacin da ya jagoranci tawagar gwamnatin tarayya wajen kawo ziyarar jaje kan wannan ibtila'i a wannan jiha.
Wannan ƙungiyar tamu ta Kadimiya ko ina tana shiga cikin ƙasa, Duk irin wannan abubuwa da suka taso na neman tallafi da wanda ke neman gudunmuwa ta harkar karatu da al'amura na ruwan sha da suke da wahala wurare da yawa, Kadimiya tana shiga ko ina. Wannan foundation ba jihar Kebbi kawai ta ba.
Da yake mayar da jawabi, gwamnan jihar Zamfara Alhaji Bello Muhammad ya jinjina wa gidauniyar ta Khadimiyya bisa wannan gudunmuwa da ya ce ita ce irin ta farko da wata ƙungiya mai zaman kanta ta bayar ga 'yan kasuwar da wannan ibtila'i ya rutsa da su. Gwamnan, wanda ya ce aikace-aikacen Khadimiyya sun burge shi matuƙa, musamman a haujin samar da tallafi ɓangarorin kiwon lafiya, ilimi da samar da tsabtataccen ruwan sha a yankunan karkara, ya bayyana buƙatar da ke akwai na sanya jihar Zamfara cikin jihohin da ke amfana da wannan karamci, la'akari da irin ta'adin da matsalar tsaro ta yi wa jihar tsawon shekaru.
Ƙungiyoyin da sun kai fice ba a ji su ba, ba a gan su ba, ba su ba da komi ba. To ku da ba a ma sani ba, gashi kun zo kun kawo gudunmuwa. To kamar da kuka yi coordinator a Sokoto, ina kira ga wannan ƙungiya cewa Zamfara ma muna son ita ma a samu coordinator.
A halin da ake ciki kuwa, sakataren ƙungiyar Khadimiyyar na ƙasa Faruk Abubakar Mai Sudan ya ba da tabbacin cewar za a gabatar da kira da kuma shawarar da gwamnan jihar Zamfaran ya bayar ga hukumar gudanarwar ƙungiyar don yin abun da ya kamata.
Za mu gabatar da wannan buƙata ta gwamnan Zamfara a Board of Trustee namu da kuma management na Kadimiyya na ƙasa, kuma da yadda Allah ina da tabbacin cewa za a samar da approval.
Aikace-aikacen Khadimiyya dai sun game sassa daban-daban na ƙasar nan.
Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan mu a Zamfara
PDP ce za mu bi domin mun gane.
Yanzu kuma bari mu leƙa ma'aikatar ayyuka ta jihar Zamfara. Kasancewar wannan gwamnati na gab da cika shekaru 2 cur a kan karagar mulki, shirin daga fadar gwamnati ya leƙa ma'aikatar ayyukan ta jiha don jin inda aka kwana game da wasu muhimman ayyukan da gwamnatin ta bayar kawo yanzu, inda kwamishinan ma'aikatar Bilda Ibrahim Isa Mayana ya warware muna zare da abawa. Tun lokacin da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ta ɗare karagar mulki a cikin watan Mayun shekara ta 2019, gwamnatin ta ba da kwangilar aiwatar da muhimman ayyuka daban-daban a ciki da wajen wannan jiha. Kwamishinan ayyuka da sufuri na jiha Bilda Ibrahim Isa Mayana, wanda ya zanta da manema labaran NTA kan halin da waɗannan ayyuka suke ciki, ya ce da daman su tuna an kammala su, inda ma ake sa ran kaddamar da wasunsu a bikin cikar gwamnatin gwamna Bello Muhammad shekaru 2 da za a gudanar nan gaba kaɗan. Wasu daga cikin waɗannan muhimman ayyuka a cewar kwamishinan su ne ginin ƙasaitattun masaukan gwamnoni da na shugaban ƙasa, kazalika da kwaskwarima da sake fasalin fadar gwamnatin jiha, sake gina majalisar dokoki ta jiha da masaukan gwamnatin jiha da ke Kaduna da Abuja, kazalika da gidajen 'yan majalisar dokoki ta jiha da dai sauransu.
Gaskiya ina cikin farin ciki da annashawa da jin daɗi. A fara ayyuka da kai, a ƙare su da kai, a yi kwamishinin nasu da kai, kuma ina sanar da kai wa'annan ayyukan da zan zana maka, kai ma kana cikin mutanen da suka tabbatar da an ƙaddamar da wannan ayyuka. An fara daga foundation, yau har Allah ya kai mu inda aka ƙaddamar da wa'annan ayyuka. Misali zan baka daga fada gwamnatin jiha. Gidan gwamnatin jiha, ka sani, jama'a sun sani, a hedikwata ce ta ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Shekara 20 da suka yi komi ba a yi mata ba. Duk gwamnatocin da suka wuce ba abin da aka yi. Bisa ga iyawa Allah, cikin ikon Allah, mai daraja gwamna dama tun da muke kamfen yake faɗa cewa idan Allah ya bashi shugabancin jihar Zamfara zai yi ƙoƙari ya nashi jihar Zamfara ta yi takara da sauran jihohi. Yanzu ina tabbatar maka mun gina gidaje masu ɗaki hurhuɗu guda 18, kuma gidajen nan kana cikin da aka zo wasu gwamnoni suka zo suka ƙaddamar da wa'annan gidaje, kuma gidajen nan na alhorma na ji da gani. Kuma wa'annan gidaje guda 18, kaga jihohinmu na arewa kowane wuri na da gida, kowace jiha kai na da gida. To alhamdulillahi, kaga wannan abun farin ciki ne, abun alfahari ne. Kamar gwamnan Yobe ya zo ya buɗe nashi, na Jigawa ya buɗe nashi, da dukansu dai waɗanda suka zo lokacin gwamnonin APC.
Sannan ina sanar da kai akwai katamfaran manya-manyan gidaje guda biyu wanda su ma an kaddamar da su da shugaban ƙasa ne. Wa'annan gidaje su ma na alhurma ne. In kana cikin wa'annan gidajen duka da guda 18 ɗin da guda biyu ɗin nan, za ka ce kana ƙasashen waje ne. Alhamdulillahi, abin da aka ba ɗan kwangila ya ƙare su cikin wata 18, ɗan kwangila ya ƙare su cikin shekara guda. Kaga wannan abu abun alfahari ne, abun jin daɗi ne, kuma an yi su masu inganci, an yi su bisa ga dokokin da aka shata na gine-gine da zayyane-zayyane. Sannan mu koma Kaduna. A Kaduna liaison office, kowa ya sani tun da muka gade shi, duka gwamnonin da suka zo tun daga JB Yakubu har zuwa Abdulaziz Yari, Shatiman Mafara, wurin nan guda ne, gini guda ne cillo. Yau idan ka je, ina faɗa maka, duk Kaduna, duk Kaduna ba wanda ya ginin mu na liaison office. An yi ɗakuna, an yi manyan-manyan gidaje, an yi wurin saukan mutane. Ina sanar da kai, yau idan mai daraja gona da shi da tawaga ta yi, ba sai sun tai hotel ɗin ko ina ba, da ma'aikatan direbobi ne, yan protocol ne, duk wanda ka sani wanda ke cikin convoy ɗin nan akwai wurin aje shi. Daidai da direbobi an masu wurin su, wurin kwanan su. Kuma su ma wa'annan gine-ginen an kaddamar da su tun waccan ma shekara aka gama su.
Alhaji Ibrahim Isa Mayana ya kuma ce an kammala 13 daga cikin hanyoyi 14 da gwamnatin jihar ke shimfiɗawa a garin Gusau, babban birnin jiha, yayin da da dama daga cikin hanyoyin yankunan karkara ke matakai daban-daban na kammaluwa. Dangane da aikin ginin filin sauka da tashin jiragen sama da gwamnatin jiha ke yi a nan Gusau kuwa, kwamishinan ya ce aikin na gudana kamar yadda aka tsara, yayin da aka samu amincewar ɗaukacin hukumin da ke da ruwa da tsaki a wannan fage.
Daidai da wing direction ɗin da jirgin zai tashi ya sauka, duk yanzu mun samu approval. Mai daraja gona ya je ya gani kuma ya yaba. Saboda haka ana na ana aiki ba dare ba rana.
Mayana ya kuma yi tsokaci kan aikin ruga da gwamnatin jiha ke kan aiwatarwa a yankin karamar hukumar Maradun. Kwamishinan ayyuka da sufurin na jihar Zamfara, wanda ya jaddada aniyar gwamna Bello Muhammad na ci gaba da aiwatar da ayyukan da ke da tasiri ga rayuwar al'umma duk kuwa da matsalar ƙarancin kuɗi da ake fama da ita, ya yi kira ga al'umma da ci gaba da ba da goyon baya da haɗin kai da kuma addu'o'in ci gaba da samun nasarar wannan gwamnati.
Allah shi riƙa ma mai daraja Bello Matawalle dattijo. Gwamnan mu a Zamfara.
PDP ce za mu bi domin mun gane.
Da duka-duka abin da kuma ya sauka kenan a cikin shirin daga fadar gwamnati na wannan makon. Ku tarbe mu a wani makon don jin madauke da wani sabon shirin, amma kafin nan, a madadin ɗaukacin abokanan aiki da suka taimaka don tabbatar da ganin wannan shiri ya zo muku tangaram. Jamilu Ibrahim Gusau ke ce da ku, wassalamu alaikum.